Birnin Abuja zai sake karɓar baƙuncin ƙasashe da wakilai mambobin ƙungiyar ECOWAS domin fidda matsaya kan sojin na Jamhuriyar Nijar da su ma suka fitar da matakai da ba su yi wa ECOWAS daɗi ba, kama daga batun rufe iyakokin ƙasar da kuma hana jiragen sama shawagi a sararin samaniyar ƙasar. Kamar yadda mai magana da yawun sojin Abdulrahman da Ahmadu ya bayyana a wani jawabi da ya gabatar ta kafar talabijin, inda ya ce duk jirgin da ya keta sararin samaniyar ƙasar ta zai fuskanci hukunci mai tsanani. Taswirar Jamhuriyar Nijar ta yi faɗin ƙasar Faransa har sau biyu, da dole ne dukkan jirage da ke zirga-zirga tsakanin ƙasashen duniya da nahiyar Afirka su keta ta sararin samaniyar Nijar ɗin, walau ta 'yan kasuwa ko ta soji. Farfesa Usman Yusuf, tsohon shugaban hukumar inshora ta Najeriya kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, ya ce akwai sarƙaƙiya wajen ɗaukar matakin soji kan Jamhuriyar Nijar, abin dai da kamar wuya, inda ya ce diplomasiya ce maslaha.
Wato ban san a ce babu abin da ya rage sai ƙarfin tuwo, don ba haka ake harkar diplomasiya ba. Duk inda ake fitina, ba za ka gaya mutum ba cewa in ba kai kaza ba zan yi kaza, sannan ka dawo daga baya ka ce za a yi magana. Ba haka ya kamata ba. Magana ya kamata a yi tun da farko. Ai ba yau aka taɓa canjin mulki ba a Najeriya, ba a Nijar yadda wanda Najeriya ta shigo.
Farfesa Usman ya soki matakin katsewa Nijar ɗin wutar lantarki da kuma sanya mata takunkumi.
A ga yadda za a samu sulhu, amma wai a ce wai an rufe bodoji, an sa musu takunkumi, an zo an hana su lantarki, an ce ba za a yi jirage ba za su bi ta Nijar ba. Gaskiya duk dole a dawo baya, a zauna manya, a zauna duk wayannan abubuwa a bar su, buɗe musu boda, a zauna da su, sannan a maida musu lantarkin su.
Ga dukkan alamu dai ECOWAS za ta tashi gwiwar ta sanyaye sakamakon matsin lamba da take fuskanta daga cikin ƙungiyar da nahiyar har ma da ƙasashen duniya. Ga misali, ƙasar Algeria da ta yi iyaka da Nijar ta ce kaiwa Nijar hari kamar kaiwa arewacin Algeria farmaki ne, kamar yadda shugaban ƙasar Algeria Abdulmajid Tebboune ya ce, kuma ya buƙaci amfani da diplomasiya. A yayin da ECOWAS ke nazari kan martanin da sojan Nijar ɗin za su mayar da kuma kiraye-kiraye daga ƙasashe irin su Algeria, kwatsam sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce White House na cike da burin ganin an warware matsalar ta hanyar amfani da diplomasiya. A baya-bayan nan dai dakarun sojin na Amurka sun ƙi karɓar tawagar gwamnatin Amurka zuwa birnin na Yamai. Ta tabbata dai ECOWAS na fuskantar barazana mafi girma, inda tasirin take dasashewa sabanin yadda a baya ƙungiyar ta zama a barkwatance a idanun duniya. Gwamnatocin soji irin su Mali da Burkina Faso sun nuna goyon bayan su ga sojin Nijar, kamar yadda kakakin sojin Mali Abdullahi Maiga ya ce suna tare da Jamhuriyar Nijar 100% kuma dakarun Nijar za su yi nasara a wannan gwagwarmaya, a jawabin da ya gabatar da yawun shugaban ƙasar Colonel Assimi Goita.